Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
Kokuna ya ƙara da cewa, ai su ifritai musulman nan da kake gani sun kasance suna bautar Ubangiji Subhanahu wata'ala daidai wa daida, kuma ba sa saɓa masa sai ɗan kaɗan daga ciki. Haka zalika sun kasance suna amfani da Alƙur'ani. Sai Zurman ya ce, a'a, suna amfani da Alƙur'ani kuma? Sai Kukuna ya ce, eh, ba na gaya maka ba ya ƙona mutumin da yake na kirki? To ai shine abin da nake so in gaya maka. Kuma ina so ka ƙara sani cewa su aljanu mu kenan an taɓa turo mana masu wa'azi da annabawa da sauransu a cikinmu. Suna ta mana umarni mu bi Ubangiji Subhanahu wata'ala, amma muka ƙi. Daga ƙarshe ma muka zo muna ta kakkashe wa'innan mutanen. To a cikin wa'innan masu wa'azin akwai aljani guda ɗaya wanda yake yana bautar Ubangiji sosai. Kuma shi wannan aljani ya kasance yana hana a yi wannan duk ɓarnar da ake yi. Sannan saboda tsoron Ubangijin shi sai Ubangiji ya ɗaukaka sa sosai ta yadda yana iya zuwa har sama. Kuma sai ya roƙi Ubangiji cewa lokacin da za a yi aiko wa'innan mala'iku shi ma zai taho a yaƙi wa'innan aljanu tare da shi. Saboda haka da wa'innan mala'iku suka zo sai aka turo su tare. Da suka zo sai da suka kashe duk wani mahalukin aljani wanda yake fasadi a ban ƙasa. To sai suka bar 'yan kaɗan daga cikinsu. To wa'innan 'yan kaɗan ɗin su ne ya zamanto sun haifi aljanu da kake gani a wannan zamani. Shi kuma wancan aljanin mai kirki, wato wanda ake kira da suna Iblis, sai aka ɗaga shi sama ya zamanto yana nan kusa da mala'iku. To bayan sun dawo daga yaƙin wa'innan aljanu ne, Ubangiji Subhanahu wata'ala bayan wani lokaci sai ya magana cewa zai halicci khalifa a ban ƙasa, ma'ana wanda zai wakilci ragowar halittu ko kuma a ce jagora. To sai mala'iku suka ce wa Ubangiji, ya Ubangiji, mu mun kasance muna bauta maka da sauransu, shin za ka halicci wasu halittu a ban ƙasa su je su dinga zubar da jini kamar yadda ragowar nan suka ringa yi? Alhali mu kuma ga mu nan muna tsarkake ka, muna bauta maka, muna maka tasbihi. Ubangiji ya ce da su, ni na san abin da ba ku sani ba. Lokacin da aka halicci kakan mutane, to an halicce shi ne daga ƙasa. Sai aka ajiye wannan ƙasa kafin a busa mata rai. To Iblis sai zo ya kalli wannan halitta sosai, domin an ƙera gangar jikin ne kafin a busa mata rai. Yana ta kallo, yana ta kallo, ya kalle ta sama da ƙasa. Har sai da ya taɓa sai ya gano cewa ai cikinta ma akwai alamar wuri ko kafa inda zai iya shiga. To shi ɗan adam an halicce sa ne daga laka. Mu kuma aljanu an halicce mu ne daga wuta mara hayaƙi. Kuma mu halittar mu idan muka ga dama ba ma ɗaukar siffa. Ta dalilin haka ne ya saka muna iya shiga jikin abubuwa kala-kala. To sai Iblis ya shiga cikin jikin Annabi Adam. Ya shiga ya dudduba, ya duba ko ina da ina. To a lokacin da ya shiga sai ya zamanto a zuciyarsa shi Iblis ɗin ya fara jin kishi da hassada kaɗan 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 kaɗan. Wannan hassada ta dinga ginuwa, tana ta ginuwa a cikin zuciyarsa. Domin shi ba haka ya so ba. Bayan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya busa wa Annabi Adamu rai, sai ya kasance Annabi Adamu an ce da mala'iku su yi masa sujada gaba ɗayansu. To su mala'iku kamar yadda ka sani ba sa iya saɓa wa Ubangiji, sai dukkaninsu suka faɗi suka yi sujada. To shi Iblis dama ya kasance yana hassada da Annabi Adam alayhi salam, to sai ya ƙi yin wannan sujada. Sai Ubangiji ya ce, a'a, a Iblis, ya aka yi na ce a yi sujada, kowa ya yi sujada, kai baka yi sujada ba? Sai ce, eh, gaskiya abin da sa ban yi sujada ba saboda ai ni na fi wannan halittar da kai. Domin ka duba ka gani fa, shi halittar nan daga laka ka yi sa, ni kuma daga wuta mara hayaƙi. A dalilin haka ne na fi sa komai da komai. Sai Ubangiji ya ce, to mun kore ka gaba ɗaya, sannan kuma Na tsine maka har tashin ƙiyama. To da Iblis ya ga haka sai ce, ya Ubangiji, ina neman alfarma ka bani addu'a guda ɗaya. Sai Ubangiji ya ce, to shikenan, me addu'arka? Sai ya ce, ya Ubangiji, ina so ka bani lokaci har zuwa tashin ƙiyaman nan. Sannan kuma ka bani damammaki kaza da kaza da kaza, ya ta zayyano abubuwan da yake so ya yi. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce, to an baka. Sai ya ce, ya Ubangiji, zan dulmiyar da dukkan wa'innan mutane wanda wannan halitta za ta haifa, kuma zan kakkawar da su daga bin tafarkinka. Zan zo musu ta dama da ta hagu da ta sama da ta ƙasa. Kuma da yawa daga cikin wa'innan halittu za ka ga ba za su gode maka ba. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce, a'a, ai ba za ka samu nasara da asalin bayina ba salihai, domin kuwa ba ka da wani tasiri a gare su. Kuma sannan da kai da mabiyanka gaba ɗaya zan tattara ku gaba ɗaya in sa ku a cikin wuta. Kuma a wannan wutar za ku dawwama har illa masha Allahu. To lokacin da Ubangiji ya halicci Annabi Adamu sai ya sanar da shi sunayen komai da komai. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce da mala'iku, to ku gaya min sunayen dukkan wa'innan abubuwan. Domin da ai kun yi magana cewa kuna shakku idan aka halicci wata halitta a ban ƙasa za ta zubar da jini da sauransu, kuna shakkun wannan lamari. To in dai kuna da gaskiya, to ku gaya min sunayen dukkan wa'innan abubuwa. Mala'ikun suka sallama domin ba su san sunayen wa'innan abubuwa ba. Ƙarshe dai Annabi Adamu ya faɗa musu dukkan wa'innan sunaye na abubuwan nan. Ina so ka san cewa su mala'iku ba sa iya saɓa wa Ubangiji ko kaɗan, domin kuwa Ubangiji bai ba su zaɓi na saɓa masa ba ko kuma na ra'ayin kansu. Amma da mutane da aljanu an ba su zaɓi, za su iya kafircewa ko kuma za su iya tuba. To a dalilin haka ne Ubangiji Subhanahu wata'ala zai musu hisabi, domin ya ba su zaɓi su bi hanyar daidai ko kuma kar su bi hanyar daidai. Don haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kasance adali, babu wanda zai wa hukunci face ya ba sa dama ya tuba. Kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala baya wa al'umma hisabi ko kuma ya riƙe ta da laifi har sai ya turo mata wani manzo ko kuma wani wanda zai mata wa'azi. Idan ta bijire, sai Ubangiji ya halakar da wannan al'umma. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya san komai da komai, yana da ilimi na gaibu. Don haka ne zai wa aljanu da mutane hisabi, ya sa su kuma a wuta ko kuma aljanna. Shi Iblis yanzu haka da kake gani yana can a fadarsa, yana da karagarsa da kuma hularsa ta sarauta. Ya kasance yana amfani da manya-manyan aljanu domin ya dilmiyar da 'yan adam. Su waɗannan manyan aljanu su suke umartar ƙananan aljanu ko kuma sauran aljanu. Su wannan aljanu aikinsu shine su je suna ta sa wa mutane shakku, ko kuma in za su yi sallah sai su ringa sa musu waswasi, ko kuma su yi musu raɗa a kunne, sai su ringa gaya musu wasu abubuwa dai domin su dilmiyar da su daga tafarkin Ubangiji, kamar yadda ya alƙawari shi shaiɗan. Ina so ka sani mu aljanu ba mu san gaibu ba, kwata-kwata ba mu san gaibu ba. A sabili da haka ne ba mu san abin da yake cikin zuciyoyi na mutane ba. Kawai dai abin da muke yi, muna zuwa ne mu yi raɗa a kunnen mutum, sai mu gaya masa wani abu don mai ƙoƙari ya ayyana a zuciyarsa abin. Kamar misali idan mutum yana sallah. Idan mutum yana sallah sai mu zo kunnensa mu yi mai raɗa. Shi mutumin ba zai ji ba, amma ransa zai ɗauka sai ya ayyana a zuciyarsa. To ita wannan zuciya ita muke ƙoƙari mu canza ta daga kyakkyawa zuwa mummuna. Sai mu ta bari mutum ya ta aikata saɓon Ubangiji. Idan wannan zuciya ta saba sai mu tafi mu rabu da shi tunda ya riga ya saba. Kaga ba ma sai mu ɓata lokacinmu ba a kansa, sai mu tafi wurin wani. Ubangiji Subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san abin da ke cikin zukatan mutane, kuma shi ne mai ilimin gaibu, ya san kuma makoma kowane ɗan adam ko kuma wata halitta a ban ƙasa. Kuma kuskure ne kamar yadda wasu suke cewa in dai Ubangiji ya san dukkan makomanmu, to ai babu amfanin mu bauta masa. Amsa a nan ya kai Zirman shi ne, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba wa kowane mutum da aljan zaɓi.
To wannan ra'ayi na mutum, Ubangiji ya san haccan ƙarshensa da yana da ilimin gaibu. Ya san cewa.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai, ka bar comment. Sai an jima.